Sunana Dr. Usman Gwarzo, ni ne shugaban masu kiwon kaji na jihar Kano. To, shi ta kiwon kaji musamman a ƙasashe namu irin namu masu zafi, ko da yaushe yana tare da wannan ƙalubale.
Na'am.
Sannan kuma duk wanda yake kiwon kaza zai gaya maka ba sanda hankalin shi yake tashi kamar lokacin March zuwa June.
Na'am.
Saboda abubuwa guda biyu. Lokaci ne da abinci ya fi tsada, lokaci ne da mutane ba sa cin ƙwai sosai, sannan lokaci ne da ita kazar ba ta ƙwai sosai.
Na'am. Na'am.
So abu uku ne zai haɗu a guri guda, so akwai pressure sosai a kan manomi. Wato ita temperature da kaza take iya daurewa shine kada ya wuce ma'aunin centigrade 37.
Na'am.
To duk inda ya wuce wannan, to dole fa ta shiga wani hali. Wato ita dabba ce ba kamar sauran dabbobi ba, ba ta yin jibi. Duk mutumin kuma da baya, duk halittar da ba ta jibi za ka ga zafi yana yi mata illa sosai.
Na'am.
Sannan na biyu, duk wanda yake yin kiwon kaza na kasuwanci, wato abin da ake kira commercial farming, za ka ga cewa ya killace su ne guri guda. So duk kuma inda aka taru guri guda, zafi zai rinƙa fita daga tsakanin halittu.
Na'am.
Kuma wasu a keji suna takure guri guda, shi ma kejin zai ɗau zafi. Wasu kuma suna sakin su a cikin ɗaki, amma dai duk inda za ka ga yawancin gonaki za ka ga dabba a killace take.
Eh.
So nan ma in suka cushe shi ma zai iya kawo wannan ɓarna da ake samu.
Na'am.
Sannan na uku, za ka ga mutane sun yi gonaki sun kashe kuɗinsu, yanzu kuma gari yana cin musu. To wannan ɗumamar gari ɗin ita ma za ta yi. Sannan za ka ga cewa ba duka gonaki ne suke mai da hankali domin su tabbatar sun shuka bishiyoyi yanda gurin zai sanyi, Yawwa.
Na'am. Zai ba da sanyi, sanyaya wajen.
Sannan magana ta biyar, za ka ga cewa gaba ɗaya duniya yanzu ko ina magana ake yi ta yanayi ya tashi.
Na'am.
To yanzu abin da yake faruwa yanzu, misali jiya na baro Maiduguri, temperature har tana kai 45. To ɗan adam ɗin ma da yake jibi da ranar Maiduguri cikin gari jiya da muka kama an shara. So yanzu ma nan duk inda kake magana ce ta zafi, kuma zafin nan yana zuwa da abu uku. Na ɗaya, yana tsawwalawa wajen kashe kuɗaɗe na kula da kajin. Za ka riƙa sayan electrolyte, za ka ɗan sayan magunguna wanda za su rage musu damuwa, kaga zai ƙara maka tsada. Sannan na biyu, da yawa manoma suna sayan abinci ne wanda yake haɗaɗɗe. To in kana sayan abinci haɗaɗɗe zai iya kasancewa ba suna duba yanayi ba ne su canja formula ɗin abincin.
Na'am.
Ya kamata abincin da ake ba kaza da rani ya bambanta da zafi, ya bambanta da lokacin sanyi.
Eh.
To kamfani kuma ba lallai ba ne maka wannan.
Idan ba mutum ne yake sarrafa da kansa ba.
Sannan Yawwa, shi ma mai sarrafawa sai yana da ilimin wannan abu.
Na'am.
Sannan na babban magana kuma shine duk inda zafin nan yayi yawa, kuɗin shiga zai ragu, kulawa ma dole ta ragu, shi kanshi ma'aikacin ba duka ne mutane suke tsayawa su yi abin da ya kamata. So dole ne ake ta samu. Sannan uwa uba na shida, wanda duk suke yin mace-macen nan, ba wani wata ma'aikata ko waye da take bin diddigi ma ta san wai wani hali kaji suke a gari. Manomi dai an bar shi daga shi sai halin shi. In ka ga ya samu wani gudunmawa, ƙungiya ce ta manoma, ma'aikatan noma ba zuwa za ta ce ta ga halin da yake ba, ba kamar da da ake yin malaman gona su je suna baka shawarwari ba. Sannan ga jama'an mu ba su cika son kashe kuɗi wajen zuwa ƙara juna sani ba. To wannan abubuwa da suka haɗu suka yamutse, kake jin ake ta kukan kaji na mutuwa.
Na'am.
Dole kaza ta mutu duk inda temperature ta wuce wani awo, musamman yanzu da kake na sai ka ji 41, 42. Ko nan a Kano mukan kai 42 haka wani lokaci.
Na'am.
Sannan mutane ba su tanaji tsarin abin da zai sanyaya ɗakunan ba. To dole ake ta samun mace-mace.
To zuwa yanzu akwai wata ƙididdiga da kuka iya fitarwa dangane da kajin da aka iya rasawa?
Eh to, abu biyu, kaga dai ba wani tsari na a hukumance da ake wannan.
Sannan kuma fiye da rabin masu kaji, kiwon kaji, ba sa cikin ƙungiyarmu.
Fiye da rabi.
Yauwa, saboda zaka ga wani shi kawai fira ya je ana yi, bai ma san me ya kamata ya yi ba, kawai shi ma ya buɗe gidan kaji. Akwai kuma mutanen da ka san yadda mutanen arewa suke, wasu ma da abinci an ce ƙungiya sai su zata ai da ka shiga ƙungiya za a rinƙa cewa ka kawo kuɗin ka za ka yi waye. Wasu kuma ba ilimi ba ne, in sun ga shugabancin ƙungiya su ce a 'yan boko ne suka haɗu. To amma dai yanzu ka kamar mu muna da rijista wajen mutum 800 da wajen 70 wanda su ne 'yan ƙungiya. To wasu daga cikinsu ma ba za ka san sanda suka daina ba. Sannan ba tsari ne za mu zagaya mu ce ok, duk sanda kaza ka ta mutu ka rubuta ba. Yanzu wani jiya ya rubuta a platform ɗinmu cewa ya ga kajin shi suna mutuwa. Sai da ya gayyaci mu aka je aka duba aka ce ai zafi ke kashe su, ba ciwo suke ba. To ka gani mutuwa za ta iya kasancewa ta rashin lafiya ne ko ta zafi, amma yanzu dai abin da ya kashe ya zafi. Amma ba mai iya baka yanzu ƙididdiga ce kayan kaza da suka mutu, saboda yawancin mutane ba sa report.
To akwai wani kamar mutanen da kai magana waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiyar ku, akwai wani shiri da kuke yi wajen ganin kun tallafa musu ko wayar musu da kai ko ba su shawarwari ta yadda za su dinga kula da kajin nasu yadda za a samu raguwar mutuwar tasu a gonaki?
A rubuce ma duk wani memba namu yana da zafi yana shigowa, muna ba da matakai guda shida da ya kamata ka ɗauka. Kowa yana da shi ne, kai ɗan ƙungiya ne an rubuta maka, sannan kana neman taimako za mu je har gonar mu baka shawara abin da ya kamata.
Na'am. To, a dangane da abu na ƙarshe, tambaya ta ƙarshe, a gwamnatance ko matakin jiha ko tarayya akan ce an tallafa muku ƙila wajen bayar da abinci domin a samu sauƙin kaya, wato ko ƙwai ko naman kajin ko kuma waɗansu abubuwa yadda mutane za su samu sauƙi, musamman wata masara da gwamnati ke faɗa cewar tana warewa domin ta tallafa muku. Shin kuna samun irin waɗannan tallafi don ganin kun haɓaka ko kuma kun ƙara samun rangwame musamman ta yadda mutane za su samu sauƙi?
To mu dai a nan jihar Kano mun samu masara shekara 2 da ya wuce.
Na'am.
Amma kwanan nan wannan wanda aka yi magana ta kwanan nan har ma muka yi database ɗinmu, duk muka yi list ɗin manoma da yawan kajinsu, muka tura ƙungiya ta ƙasa, ita ma ta tura gaba.
Na'am.
Amma har yanzu ba a ce mana ga masara ba.